Ana samun ainihin wato kankana a fafe cikinta, a fafe, a fafe, a fitar da wannan jan da komai. To ƙwallonta sai a tsiyaye turaren jinni. In an tsiyaye turaren jinni sai a samo ƙadangare mace da namiji, a yanke kawunansu sai a zuba a ciki. In an zuba shikenan, sai a samu wato ainihin wani abu da ake ce masa miski, yana nan na gari, shi ma sai a zuba a ciki. Idan a zuba wannan sai a je a samu cediya, wani bishiya ne cediya, zaka ga yana yin wani abu kamar jijiyoyi a gefensa, sai a sassamo sai a zuba, sai a rufe kankanan, sai a dake, sai a ainihin wato ɗora a wuta, za ka ga ya dahu ya dahu. Sai a sauke kada a buɗe, sai a sa a turmi a dake, a dake, in a dake sai a shanya ya bushe. Idan a shanya ya bushe ya bushe sosai, ɗan uwa hayaƙi za ka dinga yi. Duk ran da kai hayaƙi ranar mutane sai ka gaji da su, kowace irin harka kake yi. In ɗan kasuwa ne kai, idan attajiri ne kai kamar mai neman mutane ko mulki ko wani al'amari, to za ka ga ikon Allah. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne dai Sidi Aliyu Zaria Kusfa. Ina tarin jinjina da godiya ga masoya, ga wanda ma suke fitar da mu daga gidajensu. Babu komai wallahi ni bana damuwa. Dalili wasu hasada ne, wasu kuma za ka ga haka dokar take. To Ubangiji Allah ka raba mu da ciwon hasada. Fatan mu Allah Ubangiji ya bar mu da masoya Ahlul Baiti. Ubangiji Allah ka bar mu da soyayyar Ahlul Baiti. Allah ka kashe mu da soyayyar Ahlul Baiti. Duk waɗanda ba masoya Ahlul Baiti ba Allah kakka nuna mana fuskar su, kada ka ba mu ikon jin muryar su dan isar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ina tawassuli da fuskar manzon Allah. Allah ka taimaki masu taimako, Allah ka taimaki almajirai a duk inda suke a faɗin wannan duniya. Ubangiji duk wanda yake cikin ƙunci Allah ka tsare shi, ka cire shi daga cikin ƙuncin nan. Wannan ƙuncin mai da shi farin ciki nan take da izini na kun fayakun ya Allah. Bayan haka sai sirri kusan guda biyu da zan ƙara bayarwa. Ana samun wato ainihin mage. In an samu mage, fatar magen ake samu. To in an samu fatan mage, in kana da hali sai ka samu turaren jinni ka shashafa a fatar. In ka shashafa a fatar, to shikenan wannan fata sai ka rubuta mata ayatul kursiyu. In ka rubuta mata ayatul kursiyu sai ka rubuta mata fa jama'anahum jama'a. Sannan sai ka ɗibo ƙasar shuri ka sa. Yawwa, sai ka rubuta kuma la yastaklifannahu iya nan ƙafa ɗaya tak a ƙasa. Fa jama'anahum jama'a ita ma ƙafa ɗaya, ayatul kursiyu ɗaya. Sai ka sa ƙasar shuri, ka samo yayin gidan tururuwa ka zuba, sai ka aski gashin gaban ka sa, ka aski gashin jinjiri ka sa, ka naɗe layarta. In ka naɗe laya, ka je a rufa ma da wani baƙin fata ko na kare ko na doki ko na wane irin fata ne dai a naɗe ma, in dai baƙar fata ce. Ɗan uwa, in dai mutum ya zo ya ce maka yana son sirri laya ɓata, ka ba shi wannan. Wallahi summa tallahi ɓata ne, ba duhu ne, sammatsi ne, kashe kaifi ne. Wannan sirri matuƙar gwadaje ne. Sai dai turaren jin ne saboda shu'umin turare ne yana da tsada. Na ga kuma wasu ma sun fara yin wani turaren daban. To jama'a sai a kiyaye, a kiyaye. Sai ka ga mutum ka ba da sirri ya je ya nemi turare wanda bai san kalar shi ba ya aiki ya ce ma bai ba. To in mutum ya haka ni ba abin da ya dame ni. Ka kai ka asarar kuɗinka da lokacinka. Ubangiji ka taimake mu, ka datar da mu, ba don mun isa ba, ba don mun kai a saurare mu ba ya Ubangiji. Sai dan kai ne ka ce za ka saurari bayanka a kowane irin yanayi su zo maka. Allah tuba muke, ka yafe mana. Yan uwa duk wanda muka yi wa laifi muna neman afuwa, muna neman afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa turaren jinni ba wai iya wannan aikin yake ba. Duk mutumin da ya samu turaren jinni yana yawan ɗiga shi a ruwa yana wanka, to ya yi farin jini ko duniya ba ta son shi. Ya fi ƙarfin maƙiyi, ya yi kwarjini, ya samu abin da bai taɓa tunani ba, ya yi nasara a rayuwa ta duniya a duk abin da ya shafi arziki, sannan kuma ya ga buɗi da izinin Allah. Saboda haka turaren jinni ba iya nan ya tsaya ba, yana da manya-manyan abin al'ajabi. Wannan sirri na same shi tun tsawon shekara kusan 30 kuma gashi na ba da shi.
An ga ba wai fariya ba, amma kan ka ga malam ya ba da wannan sirri na wannan turare, gaskiya akwai aiki. Dalili saboda wannan sirri ne da ya shafi Ahlul Baiti. Eh, amma sakamakon ba lokacin warwarewa, Allah Ubangiji ya datar da mu, ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Maƙiyanmu ka ba su nasara su ma. Eh, idan kuma masu shiryuwa ne Allah ka shirye su. Allah ka tabbatar da mu da soyayyar Ahlul Baiti. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.